أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه وآمن به ووالاه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda dai aka sani, yau a duniya dukkan zance ya koma kan wannan bala'i da Allah ya jarrabi mutane da shi, wato annoban da ya zo wanda ake ce masa coronavirus ko kuma COVID-19. Wannan cuta, Allah ya tsare mu ya tsare ku daga sharrinta. Wato a matsayinmu na mu musulmi, duk da abin da ake faɗa cewa China ita ce sanadiyya ko America ita ce sanadiyya, to duk wannan wajen mu mu musulmi bai dame mu ba. Mun san Allah ne da ikonsa ya kawo wannan abu, domin ba wani abu da duniyar nan zai faru ba tare da izinin Allah da umarninsa da iliminsa ba kuma da ikonsa. Shi ya halicci wannan bala'i ya kawo shi. Saboda haka babban abu da za a yi a wannan lokaci shine a koma ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da roƙonsa da kuma bayyana masa mu wato gajiyayyu ne, fakirai ne gare shi, ya taimake mu, ya ije mana wannan bala'i, ya kuɓutar da mu da kuma masoyanmu duka. Duk musulmi na duniya gaba ɗaya Allah ya kuɓutar da su daga sharrin wannan bala'i. ‘Yan uwa musulmi, maganar ɗan uwa ga ‘yan uwansa, ina fata dukkanmu mu saurari dai abin da ya faru. Imanin mu bai fi na Sayyidina Umar ibn Khattab wanda ya koma da jama'arsa Madina bayan ya ji labarin wannan annoba a ƙasar Sham ba. Kuma wannan annoba shine sanadiyar mutuwar Ubaidah ibn Jarrah da Khalid ibn Walid da ɗansa, duk sun mutu a cikin wannan annoba da aka yi, wato sun mutu a ƙasar Sham. To yanzu dai abin da muke so mutane su gane, wannan annoba ya zama gaskiya ne, ba wai yadda wasu suna ce ai Turawa ne suka shirya wannan abu, ai Turawa ma sun fi kowa mutuwa a cikin wannan abu. Saboda haka mai hankali wato ba zai shirya ma kansa abin da shi zai mutu, sai da maƙiyansa su mutu. Musulmi ko lalle sun mutu da yawa ciki, amma ba su kai na waɗancan ba. Sannan kuma yin dabarori ko kuma hanyoyin kuɓutarwa ko kuma tsira ba laifi ba ne, wannan bai saba da ƙaddarar Allah Ubangiji ba. Saboda haka wato ana iya yin amfani da duk wani abu da zai hana yaɗuwa ko ɓarkuwar ko kuma ƙaruwar mutuwa a cikin wannan bala'i, har ciki har da rufe makarantu ko masallatai ko kuma hana taruka na mutane na al'ada kamar auratayya da sauransu da muke yi, duka ya kamata a san wato ba dole ne sai an yi su ba. Sannan kuma ma'abota lamari, sarakuna da masu iko, idan sun ba da umarni, kai musulmi don ka bi su ba wai ka rage darajar ka ba ne, a'a, ka bi umarnin Allah ne, tunda Allah yana cewa ati'u Allah wa ati'u Rasula wa ulil amri minkum. Haka nan kuma dukkan musulmi kamata ya su fuskanci Ubangiji Maɗaukakin Sarki don roƙonsa da yin sadakoki da kuma yin dai addu'o'i iri-iri, kar a gaza a ci gaba da irin wannan har Allah Ubangiji ya kawo mana lafiya, ya kawo ma musulmi duka inda suke lafiya. Allah kuma ya kiyaye ƙasashenmu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Yau duniyar nan duka gaba ɗaya da kyar ka samu wato sarakunan musulmi waɗanda su ne sarakuna, su ne ya kamata su zama shugabannin musulmi, da wuya a samu waɗanda suna da cikakken iko na gudanar da wannan lamari. Na kawo wannan magana ba don komai ba ne, don wasu suna gaya mini cewa umarni da shi sarkin musulmi ya bayar na cewa lalle mutane kar su cuɗanya kuma a bar taro-taro, dukan taronni a bari, kamar yadda dai zuwa bukukuwa da taro na al'ada ko ma na ibada, har an kai ga rufe masallatai. Wasu suna ta kukan cewa wannan ba daidai ba ne, menene menene, rashin imani da kaddara ne. To muna ce ai abun ba haka ba ne. A bisa gaskiya, ‘yan uwa musulmi, Babu musulmin da zai ce a rufe masallaci kar a yi ibada a ciki, in dai ba abun ya kai tsanani ba. Rufe masallatai ɗin ba wai don kar a yi sallah ba ne, a'a, don kada a samu cuɗanyar da za ta jawo ma musulmi bala'i, domin Ubangiji yana cewa la tulqu bi aidikum ila tahlukati. Sannan kuma ka gani idan da ana tsaida hukuncin Allah, irin waɗannan duk ba zai, raunin nan ba za ta same mu ba, amma raunin nan ta same mu, ko ba za ka kama mutum ka ce shine sanadiya ko kuma shine wato laifin yana wajensa ba ne. A'a, kowa da kowa suna ciki. To saboda haka ‘yan uwa musulmi, muna fata kar ku ga laifin shugabanni idan an ce muku kar a yi taro ko kuma a rufe masallatai. Ba an rufe masallaci don an ƙi sallah ba ne. Ai wanda ya ce maka ka rufe masallaci, shi ma yana sallah a inda yake, duk inda yake yana sallah. Saboda haka kada mu ƙara raunin da muke ciki ɗin da wani rauni daban na saɓanunnuka iri-iri waɗanda Allah ya wadatar da mu ga aikata su. Saboda haka ina fata ‘yan uwa musulmi duka gabaki ɗaya mu fuskanci Ubangiji, mu haɗa kanmu, mu yi roƙon Allah, mu yi addu'a, mu yi sadaka, mu nemi tsira, mu nemi Allah ya tsirar da mu, ya tsirar da ‘yan uwanmu musulmi duk inda suke a daga wannan bala'i. Kuma har wa yau, wato a bisa ƙa'ida, mutum ba zai wani abu da ya zo daga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma abin da magabata na ƙwarai sun tabbatar. Lokacin da Sayyidina Umar ya koma da sahaban annabi daga Sham saboda yaɗuwar wannan cuta, ai ba wai sun haɗa kansu duka su sun yarda ba ne. Wasu ai sun gaya masa cewa a yi tawakkuli a je. To suna da makama, sai dai ilimin su bai kai na waɗancan ba. Masu ilimi da yaƙini da nutsuwa sun ce mu koma. Sun san dai ƙaddarar Allah, in mutum ya je inda dai ƙaddarar za ta kama shi, za ta kama shi. Kamar mutum ce ni ba zan ci abinci ba, in Allah ya ƙaddara min ƙoshi zan ƙoshi, in kuma Allah ya ƙaddara min wani abu daban to zai same ni, ba zan ci abinci ba. A yawancin mu za su ce wannan hankalin shi ne bai cika ba, ba ilimi ne da shi ba, amma hankalin ne bai ishe shi ba. Saboda haka Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Kuma kar a ga laifin sarakuna ko masu ikon da suka ce a rufe masallatai, a'a. Ai waɗannan ba su yi haka ba saboda kansu. Ai suna iya zama a cikin gidajensu ba tare da sun yi magana ba. Za su yi magana, amma waɗanda za su cutu jama'ar su ne. Kuma Allah Ubangiji zai tambaye su akan wannan abu. Allah ya daidaita mu, Allah ya ba mu nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.